To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, sannunku da jimirin kasancewa da mu. Mama Nayi sai na Basal Baby Nayi, gida gida, lungu sako, Asma'un cikin Kuratandu, Asma'un Maliya, Asma'un ruwan na dan batta, Asma'un dam.
Ikon Allah. Dam.
Eh, yau ta ruwa ce. Ta cikin ruwa.
Gaskiya ne. Ta kifaye.
Ta kifa, akwai san kifi su karfasa ba.
Duka ga su nan.
Eh, to a ga ma Allah ya kama yau dai a iyakacin Sharaɗa muka tsaya, saboda yau ba mu fito da wuri ba. Kai ma kaga ka ɗan yi ɗan sani jiya gajiya jiya ce ko?
Ai jiya Bai saki ba.
Ka san sai da na baka man nan Najiya a Zainab Sisadi uwar marayu, na baka na ce ka shashafa.
Na gajiya. Gaskiya ne, Na shashafa. In banda ma na shafa ai da ban zo da kaina ba.
To gashi kuma Allah ya ƙara kama. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji kun yi tattaɓarza da ita rana ana yi gobe suna akan ta zo ku jiya za a yi. Garin ma ka tafi a ranka a ɓace, hankalinka ya rikice, ka haɗa takalminka da na baƙuwa.
Na 'yan barka.
Na 'yan barka da suka zo.
Na sa wari nawa wari na 'yan barka ba.
To daga nan bai ci gaba da faruwa shi ka da musu da takalminsu.
Ina ai ban ma san, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ai Hajiya Sama, ban ma san na yi wannan baragadan ba.
Lalle kan baragada.
Kawai na sa kaina zan fita. Ashe wannan kanwan nan nata wadda ta zaga. Sai ita ta ga yanayin da nake. Kuma Allah ya sa yarinya ce mai dan hankali da tunani. Dan duk wani kisa-kisai na gida da yake tasowa, akwai yayarta wadda ta kanwan wannan kanwan matar ta wadda take binta. Wannan wadda ta kira ta ga zubar da abinci.
Zubar da abinci, na
To kanwa ta ce ita ake turowa.
Ai ka ce Kanwata ta biyu.
Yawa, ƙanwata ta biyu. To kawai yarinyar nan da ta ga yadda nake na fita, kawai kai ya ɗau zafi, sai ta yi sauri ta biyo ni. Ƙaramar yarinya ce, amma sai take ce min wane, sai na ce na'am, sai ta ce takalmin da yake kafarka ba naka bane. Sai na duba na ce wallahi kuwa. Sai ta ce dan Allah ka yi haƙuri, abinda wance ta yi ma ba ta yi daidai ba, ko da kai ne mai laifi, dan Allah dan annabi ka koma gida, ni zan shiga ɗakin zan ɗauko ma wasu kaya ka canza, na san daga nan kasuwa ka nufa, sannan kuma ka cire wannan takalmin, in shi zaka sa to in ɗauko ma warin shi. Na ce mata wancan na gode, ko ban canza kaya ba zan je kasuwa.
A ɗauko dai takalmin.
A dai ɗauko takalmin.
Ka tafi da To suna yan barka, amma dai tun wannan takalmin naka slippers ne ko kuma nakan ne dai ka haɗa da na yan barkan dai?
Ina tsaye.
Na maza.
Ɗaya da ni nawa irin sosan nan ne dai haka.
Gane, eh.
Flat wanda zaka zira kafa ka haka.
Na gane.
To ba mai yatsu ba, mai yankakken dai can gaba inda Yauwa.
Mai ɗan yatsa ke.
Ita kuma yan barka din irin takalmin nan ne na mata, shi ma na soso, amma ita nata ruwan madara ne, ni kuma nawa baki.
Karabka duka.
Amma haka na zira kafafuwa saboda ina tsaye ƙofar ɗakin na zira kaina. Ba zan iya shiga ba.
Ha.
Kuma ta ƙi ta taso. Kuma wadda ta ce ta taso ko bata kyauta ba, ƙanwata ta zazzage ta.
Ha.
To haka wannan yarinyar dai ita ta dan sabin ɗina da taimakon Allah ta canzo min warin takalmi na na sa kawai sai kasuwa. Na ƙarasa cikin kasuwa na je na siyo duk abin da raina ya yi min. Da kuma wanda na san a baya ta nuna tana da ra'ayi aka ƙara saboda a fita kunya al'umma. To alhamdulillah, cikin da daddaren ma ba zan manta ba, sai da mahaifiyarta ta ƙara kira na ta ce ta ji abin da ya faru, in daina biye wanci ko zuwa nai musamman da baƙi na ga za ta yi mai irin wannan halin, da Allah ya yi shiru ko dan gaba, saboda mu sai mu zo mu sasanta kanmu, amma baƙin nan za su tafi da magana cikin gari su ta aibatawa.
In ka ƙyale ta. Sosai kuwa a bakin su ba.
Yawwa, ta ce ka daina biye mata. Na ce ni ba ma biye mata ne. Ta ce to shikenan. Haka aka zo aka yi suna bisa kashedin da iyayenta suka yi mata a daren da washe gari taro ya tashi lafiya. To ni kuma ban fasa halina ba.
To.
Wannan namba da aka kirawo bayan an yi suna an gama kasa duk abin da za a kasa na suna, kowa ya watse. Kuma in dawo maki da labari baya dai duk da dai cikin sunan ne, wannan garar dai da ake yi ba a fasa ba.
Aka ƙara yin wata.
Aka ƙaro makamanciyar waccan. Sannan kuma hada wasu kuɗi wai wanda ake cewa ko karin ango ko menene, naira kusan dai ba sai na faɗa ba.
Eh, gaskiya ne. Ka sha naira kenan, ka shaƙi naira.
Yawwa, aka shaƙo min nima kuma na shaƙa ta aljihu.
Subhanallah.
Amma ba yaban kai ba. Kowane lokaci ni dai ina tausaya, ina cewa a daina wannan Abin.
Mm.
Ana cewa ba za a daina ba, dama ce ta bayar, ran da babu kuma ba za a yi ba.
Mm. Gaskiya ne. Haka dai wallahi.
To wannan dalili yasa iyayena su kansu suna cewa iyayenta mutanen mutunci ne, don haka riƙe 'yarsu da mutunci kaza kaza dai duk dai nasiha da za a biyo baya.
Mm. Mm. Mm.
To a haka yau da gobe sai Allah. Wannan baiwa Allah sai ta gano ita matar tawa.
Mm.
Ran da ta gano cewa wannan namba, saboda bata daina bibiyan nambar nan ba.
To, to kai kuma daga baya ka shiga ka ɗaga ka kira?
Ashe sai da ta da na fita na kirawo.
Eh.
To ashe daga baya kuma bayan an yi suna irin taro ya watse haka.
Mm.
Ni kuma mun ɗan ci gaba da waya da ita, kiran nan da ta yi min irin na barka, ni ma kuma sai nake kiranta.
Shi kenan sai ku ci gaba da waya.
To kuma a hakan nambar ba suna. Ashe ita wannan nambar ma har ta haddace ta tuni.
Mm, ta ɗauke ta.
Ta ɗauke ta. Me zai biyo baya ran nan kawai sai ta ɗau nambar nan sai ta sa a waya sai ta kirawo sai ta ɗaga. Take tambaya ta wace ce wace ce, kamar ta yi wrong number.
Mm.
Tana ta so dai ta gane wai ainihin wace ce.
Mm. Mm.
Ita kuma sai ta ɓoye bata ce matar wane ba ce ba.
Na gane.
Sai ta yi mata kamar wrong number ne ta kirawo ta da ita tana so su wannan.
Mm.
Ita kuma sai ta daina ɗaga wayarta.
Mm.
To ni ban san halin da yake ciki ba. To dama akwai ita matar da take zuwa ta ɗora ruwan wanka haka da safe, yar dattijuwa ce.
Mm.
To kafin ta zo ni zan hura wuta kawai zan yi tafiya ta haka in zuba mata ruwan, in ya so ta zo sai ta kwashe.
Mm.
To ranar da matar ta zo ta kwashe ruwa ta ce ta je ta shiga wanka, nan ma ta ƙi shiga.
To.
Sai ta kirawo ni, da na zo sai ta ce ita ba za ta yi wanka ba har sai ma na gaya mata wai wace ce wannan wadda take nake waya da ita.
Mm.
Kin ga wajen kwana 4 fa tun sauran suna aka yi suna amma magana ba ta yi ƙasa ba.
Mm. Bata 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 wannan.
Na ce mata me kike nufi da dole sai kin tabbatar da waye?
Mm.
Sannan shine ta ce ita fa in bata gano wannan wadda ta kirawo waya ba har take mun barka, ta ce kawai in aka gaya min ni na san ko wace.
Mm.
To fa babu fa sauran zaman lafiya a gidan. Na ce to ai kwa zaman lafiya na Allah ne, wanda kuma ya so shi shi zai zauna lafiya.
Mm.
Shikenan na ɗaga waya zan kirawo gidansu akan cewa wance ba za ta shiga wanka ba yau.
Mm.
Sai ta tashi sai ta tafi. Saboda dama mahaifinta ma har ice ya aji kan cewa zan bari ta je wanka.
Mm.
Sai ya kira ni yake cewa huruminka ne, kana so a zo wanka ko ba ka so? Duk da ga kusa da gida ne.
Mm.
Na ce gaskiya ba na so, ce shikenan.
Shi kenan tunda duk ana nan ba? Tunda ai ba nisa aka yi ba.
Alhamdulillah, ya ce kin gani?
Mm.
Ya ce in kana buƙatar ma ice wanda aka ɗan aji akwai dai tausaya a mu'amalar zamantakewa auren, kuma ba ita ce dai babbar 'yarsu.
Na gane. Mm.
A gidansu ina jin su wajen 10 ne amma maza biyu ne kuma ita ce babba.
Eh.
To haka na gaya mai bana buƙata, ce shikenan ba jayayya, ya ƙyale ni.
Mm.
Shikenan ran nan da ta tabbatar da wace ce sai ta ɗau wayata sai ta duba history call ɗin da muke da adadin mintuttukan da muke yi.
Mm. Mm.
Shikenan sai hankalinta.
Lokacin kai kun ci gaba da waya sosai?
Ai na gaya maki tun daga ranar da ta yi mun barka har bayan suna kawai sai aka ci gaba da soyayya.
Aka buɗe shafin Ikon Allah.
To
Duk wa'incan zame-zamen da aka yi ya can an dawo kan hanya.
duka duka har ma an kai bagiran mata ce mu samu lokaci kawai a cikin zawarawanta duka ba wanda ta aminta ta haɗa shi da mahaifinta illa ni.
A a a a. Mm.
Saboda duk wanda zai zo mata farko zai fara ce mata ya akai ya akai, sai ya ji menene makasudin da ya raba ta da aure, duk da shari'a ta yarda da wannan.
Gaskiya.
To amma ita kawai na zo ina son ta tsakani ga Allah, kuma ban raina kaina ban raina matata ba, kuma ta gaya min gaskiya.
Mm.
Na ɗauka na abin da ya shafi ɗan da ta dawo da shi.
Mm.
To yarinyar nan da ta gano cewa ina soyayya sosai sai ta nemi arziki ta ce in gaya mata.
Mm.
Ni kuma gani nake faɗa shi ne maslaha.
Ta.
Haka kawai sai na kwashe labari sai na mata wance ce kin san ta kin ji kin ji kin ji kin ji shikenan. Yanzu daga haihuwa ɗaya ba a je ko ina ba za ka ce za ka yi min kishiya.
Kishiya.
Ina ma laifin a ce an samu shekaru da dama duka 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 yaushe muka yi auren.
Mm.
Na ce ai ana auren mata biyu ma lokaci ɗaya.
Ba duka duka ba, tunda ka so auren ka da dama mana za ka faɗa.
Yi mana. Na ce ana auren mata biyu lokaci ɗaya. Ke ukun ma huɗun ma in Allah ya kawo za ka iya yi kawai ka huta. Na ce ai ba da ita ba.
To.
Don haka kawai sai na rabu da ita. Kuma ko in daina kula ta ko tana da number wayarta za ta kira za ta yi mata rashin mutuncin da ni kaina ba zan ji daɗi ba.
Mm.
Na ce to Allah ya sauke kuma Allah ya rufa asiri.
Haka ku akai ta sa kati ta kirawo ta mata rashin kunya tsakanin su ne, ta gaggaya mata maganganu marasa daɗi. Amma da yake ita waccan tana da hankali, bata taɓa gaya min ba.
Allah.
Bata taɓa gaya min ba. Shikenan washe gari ba zan manta ba, sai ta ce tana son magana da ni.
Da kai.
Sai na ce mata ta mene? Ita ce akan waccan bazawarar da kake so. Shin kana da labarin inda ta yi aure? Sai na ce mata eh, na san wani soja ta aura ta dawo. Ita ce ka san abin da ya kashe mata aure? Sai na ce a to wannan cuta ce ta zamani.
To.
Na ce wace cuta ce, ki fito ki min bayani.
Bayani.
Sai ta ce ai wannan HIV ce.
To.
Don haka daga yau za ta tattara kayanta za ta koma gida, in ita zan je in auro in auro, in kuma zan rabu da ita in rabu da ita. Na ce a ina kika ji wannan labarin?
Wannan labari.
Kin san abin da kike faɗa? Kada fa ki subuta baki ki zo ki faɗa abin da zai zo ya ɗaure ki.
Gaskiya.
Na ga ko ni da ke da muka yi aure, awo ma na asibiti gaba ɗaya ma ba ko ina ake yin shi ba. Mu ma haka muka yi aure ba wani awo, kuma har a yau ana aure, sai dai a ce wasu sun yi aure an yi awo, wasu sun yi aure. Abin da yana tasowa amma bai irin mamaye gari ba.
Na gane.
Ai ita tana da alaƙa da wadda ta gaya mata, wadda kuma ta gaya mata yar uwar waccan yarinya ce, kus da kus family ɗinsu ce, komai da komai. Na ce ni kuma ban yarda da wannan. Amma abin da nake so da ke, dan Allah na annabi, daga ni sai ke, a bar maganan.
Shi kenan.
In ma wani dalili ne kike so mai ƙarfi ki faɗa, ki tabbatar da kin tabbatar da shi. In kuwa ba haka ba za ki jawo abin da zai hana ki zama lafiya. Ni kuma ba zan ɗauka ba, sai dai ki tafi gidanku, in kin gama kes ɗinki da mutanen gari sai ni kuma ki dawo mu zauna. Ai ba ma sai an yi haka ba. Ai in na ban ma gidanka na tafi, ai shi kenan. Ai kuwa sai ta aji, sai ta ɗau yarinyar nan ta goya jaririyar da ta haifa. Ana cikin fa wankan nan sai gida. Da ta je gida sai ta gaya wa babarsu. Sai babarsu ta ce to kin gama gaya min? Sai ta ce, sai ce to tashi koma ɗaki. Za a bincika, aka bincika za a ɗau mataki. Sai ta ce ai ita ba za ta dawo.
Ta gaya ma.
Ta gaya babar tata. Ya ce ai ko sai kin tashi kin tafi. Ta koro ta ta dawo gida. Sai na ga ta dawo. Ina zaune ina ce ya aka kika dawo? Ta shiru bata ce min ƙala ba. Ni dai tunda na ga ta dawo sai na sa ƙafa sai na tafiya ta. Da yamma ta yi sai ga kira. Ba ma sai na je ba, sai ake ce min kana da tabbacin abin da wance ta zo ta faɗa, kana soyayya da wance kuma sannan abin da ta faɗa haka ne? Na ce ni wannan magana ba ni na kawo ta.
Ita ta kaka.
Ita za ku tambaya, kuma daga ni sai ku, tun daga nan a yi wa tufkar hanci. Idan aka sake maganan nan ta fita daga bakinta za ta mamaye gari. Kuma in ta mamaye gari aka ji maganan nan, To dole fa sai ta zo ta faɗi ina aka samu wannan cuta a jikin wacce yarinya.
Aka ji dole za a nemi fita ina ta fito.
Mahaifiyarta ta yi ajiyar zuciya, ta ce to wannan sai mahaifinta ya dawo. Da ya dawo muka zauna yake ce min duk ya ji abin da yake faruwa, amma in turo ta ta ƙara dawo.
Ta yar kenan.
Ita yar ba.
In ji mahaifinta.
Ya ce in tashi in tafiya ta kawai, in ƙyale ni da shi. Ta dawo, me aka yi me aka yi, ta dawo ni kuma gidana da daddare. Sai ta bani haƙuri saboda an yi mata karatun manya. Sai take ce min ka yi haƙuri, shirin zuciya ce, da Allah na san ma baka gaya wa kowa ba, kai ba mai surutu ba ne ko ka je ka ce an yi kaza an yi kaza a gidanka. Amma dan Allah ne shawarar da zan baka da roƙon arziki, in ma aure za ka yi ka nemi yarinya ka aura ba bazawara ba. Sai na ce to haka kike so, kin samu. Ni kuma daga yau na ɗau wannan shawarar saboda abin da aka gaya mata an gaya mata ne daga gida yadda za a kashe wannan wuta. Ni kuma abin da Allah ya kawo min nazari da tunani a kai, iyayenta sun gaya mata ta iya bakinta.
Iya sosai.
Bayan in iya bakinta ni kuma ta bani shawara.
Na gane.
In ma auren zan yi, in nemi yarinya ba irin waccan ba.
Ba waccan ba.
Sannan kuma suna nuna mata cewa ta gaya min cewa ni yanzu ba ma aure ne a gabana ba.
Duk dai saƙon da ya iso maka.
Yauwa, duk da ya zo sai Allah ya sa mun wannan fahimtar lokaci guda. Sai na ce mata to shikenan a bar maganan nan. Sai na ce mata ina wayata, sai ta ce ga ta nan a gefe. Sai na ce ɗauko akan kujera, ɗauko. Sai na ce shiga namban nan, sai ta shiga. Sai na ce goge ta, sai ta goge.
Da kanta.
Kafin a goge aka sa ta a blacklist kuma aka goge.
Ta.
Ina jin wannan magana har yau magana kenan. Ita waccan bazawara ba ta ƙara gani na ba, balle ta haɗa ni da mahaifinta.
Ta.
In ta kira ba za ta same ni ba, kuma dama ni zan taka in je da ƙafata.
Kuma kuna da tazara.
Muna da tazara. Ni kuma abin da na goda Allah, kada wannan maganar cutar ta fita, ko da zan sha wuya to ba kamar ya su ba.
Gaskiya. Gaskiya, tunda sai an bi kadi.
Sai an bi kadi, kuma ta sanadi ni ne sanadi. Ni na je na shinshino na ce ina so na kawo. Shikenan wannan magana ta wuce, Hajiya Asma'u. To akwai ranar da sai ƙanwata tana karatu kusa da yankin, sai na ga maimakon sai ta dawo nan garin inda muke yana da nisa, sai na ce komai nata na karatu ko ma da an yi hutu ne haka ta dawo gidana ta yi hutu.
Na gane.
In tana ra'ayin ta ji dawo nan inda muke, sai ta zo ta yi sati sai ta koma. Hatta bizitin ɗinta duk ya dawo ƙasa na.
Haka.
Sai muka yi farin ciki da wannan duka. Ita ma ƙanwata za ta da a samu ƙarin mutane a cikin gidan. To amma an gama magana hakan zai tabbata. Kawai sai wata ta zo ta zuga ta, ita ta yi tunani, kawai sai ta zo kuma sai ta ce min ai ba wacce za ta zo ta zauna gidan.
Ƙanwata ka dai da ta zo ita ce ba.
Ita ma ƙanwata ba. Duk wadda za a kawo ta ma za ta zo kawai ta zauna ne ta ga irin zaman da muke ne, matsatsaloli za su dinga kai kawo, ba zaman lafiya.
Ashe ta san da matsalar ke.
Na ce to ni me nake miki, me kike min? Ɗaki dai ba za a rasa safayar ɗakin da za ta Ta ce ita kawai gaskiya a bai shi dai ba dai yanzu, kawai za a kawo mata wata budurwa ya ta zo ta zauna.
Da za a zauna ba.
Ta ce yar uwar tawa ƙanwata ce fa.
Ta. An zo garin.
Ta ce a'a. Sai na ce da Allah wai ke me kike nufi a kaina gaba ɗaya? Ke kina ganin cewa wannan rayuwar da kika ɗauka daga ni sai ke har abada ba wanda zai raɓe ni? In na waje kin yi nasarar raba ni da shi, dangin nawa ma wanda zai zo ya karatu kusa da ni ya zo ya zauna da ni ba zai zauna ba. Sai ta nuna a'a hakan ba zai yi ba kawai. Ce to sai ta zo gidan nan. Ta ce hakan ba zai yi ba. A wannan rana ba zan manta ba. Yar da take yar tawa wadda take shayar min da ita. Ita ma ta ɗauka ta ce ga ta nan. Kawai ta aje ta a tsakar gida.
Ta dangwaron maka.
Ta dangwarar da ita. Ta ce sai ka bari in kanwar taka ta zo sai ta kula da ita. Ita kuma ta koma ɗaki ta zauna.
Ta.
Yarinyar nan kuka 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 har ya wuce ma misali. Sai na sa waya sai na kirawo mahaifinta. A lokacin shi kuma ya taho zai shigo unguwa, amma da ƴar tazara fa lokacin, kuma a ƙasa ma ya shigo lokacin. Na kira shi muka gaisa, na ce ga wance ta ƙi ɗaukar ƴarmu ta shayar da ita ko kuma ta rarrashe ta ta shiru. Sai ya ce a wane dalili? Sai na ce kawai dai daga yin magana ta cacar baki. Sai ya ce yanzu haka kukan yarinyar nake ji? Sai na ce ƙwarai baba. Sai ya ce ba ta waya ta ɗauka, wallahi ta ƙi karɓar waya.
Ta baba.
Ta mahaifinta ba. Na sa handsfree na ce gashi ta ƙi karɓa. Ya ce na ce ki ɗau yarinyar nan. Wallahi yarinyar da bata ɗauka ba ke. Kin ga akan matsalar ƴar uwata fa. Sai ta tashi sai ta shiga ɗaki. Shi kuma mahaifin sanda zai ƙara so unguwar ya gangaro yana zuwa, kin ga ba zai taho gidan mu direct ba.
Dare ba zai yi ba.
Sai ya wuce sai ya samu mahaifiyarta, sai ya ce tashi ki je gidan can ki ji me yasa yarinyar nan ta ki shayar da yarsa tsawon minti adadi wajen 10 ko minti 15 har na ƙaraso unguwar nan, kuma na shigo na ji ina jin kukanta.
Ta mu ma ga kukan lokaci nan ya ƙaraso mana, haka za mu daddale ma sauraro mu haɗa shiri na gaba.
Ya ƙaraso ba.